Ita makarantar Darul Hadisi Salafiya, wadda na kafa ta yau shekaru 23 da suka gabata, bayan a wannan lokaci na share kusan shekaru 12 ina da'awa. Wannan ya biyo bayan ƙoƙarin tabbatar da waɗancan manufofi na da'awar salafiya, wato da'awar salafiya da muke yi mu a duniya. To hanya mafi girma da za mu bi wajen tabbatar da ita shine yaɗa ilimi da karantar da karatu a cikin littafi da kuma wa'azozi da kuma laccoci idan buƙata ta kama. A ƙarƙashin haka muka ga cewa dole ne a kafa makarantu waɗanda suka amsa sunansu makarantu, waɗanda kuma za su biya buƙatun da ake fatar su biya. To kuma an kafa makarantu, ba za a je a ɗauko 'yan bidi'a daga cikin zindiƙai, maƙiya sunna da maƙiya ahalis sunna su zo su karantar ba. Don haka wajibi ne mu mu tashi mu shiga duniyar malaman salafiya, mu je mu yo karatu, kuma mu zo mu zauna mu karantar a waɗannan irin makarantu, domin a samu malamai waɗanda za su ci gaba da yaɗa wannan manufa ta da'awa zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar salafus salih. A ƙarƙashin wannan, daga cikin karatuttukan da ni Muhammad Awwal Adam Abu Abdurrahman Albani na tsara za su gudana a makarantar nan, akwai karantar da Alƙur'ani da fannonin shi, karantar da hadisi da fannonin shi, karantar da fiƙihu da fannonin shi, karantar da aƙida da fannoninta, karantar da tauhidi na nashi fannonin, karantar da harshen Larabci da nashi fannonin. To sa'an nan sai tarihi da nashi fannonin, sa'an nan sai kuma abubuwan da za su biyo baya na ilmomi waɗanda suke taimakawa ɗan adam rayuwar shi ta ƙara kyautatuwa kuma ta armashi duniya da lahira, waɗanda a wannan zamanin su muka fi sani da karatuttukan boko, waɗanda suka shafi social sciences da sciences da humanitarians da kuma darussa waɗanda suka shafi art da makamantansu. Kenan wannan makaranta mun kafa ta ne kaɗai domin mu yaɗa da'awar mu ta salafiya. To a ƙarƙashin haka dole ne kuma bayan mun je mun koyo abin da ya sauƙaƙa muka iya a wurin malamai, mu zo mu zauna mu karantar. To a wannan munasaba ce nake kira ga dukkan ɗaliban ilimi a ko'ina suke da cewa suna da damar su zo su tarayya da mu a cikin wannan alherin. Sai dai ba a kawo mana tsegumi, ba a kawo mana gulma, ba a kawo mana kaset ko littafi wane ya muku raddi ko ya ce kaza game da ku. Wannan bai daga cikin abubuwan da muka gina ko muka tsara makaranta don shi. Naka duk wanda ya zo ba za mu saurare shi ba, kuma kai ya kukan mun wulaƙanta shi. Kamar yadda mun rufe karɓan goron gayyata na wa'azi kowane iri a makarantar nan, ko gayyata zuwa ɗaurin aure ko wani sha'ani kowane iri. Mun rufe wasu su zo su ce suna son su zauna da mu, za su ba mu shawarwari akan kaza kaza. Abinda muke cewa mun gode musu, su riƙe shawarorinsu su je su inganta da awarsu. Babban abin da muka tasa a gaba a yanzu shine a cikin mu muna da masu ba mu shawarwari, muna da waɗanda za su karantar da mu, muna da duk abin da muke buƙata insha Allah. Muna kuma fatan Allah ya ƙara wadatar da mu da kanmu ahli sunna imu imu, mu zama dakan ɗaka shiƙar ɗaka tankaɗan bakin gado. Ba mu buƙatar wani mushirki, ba mu buƙatar wani ɗan bid'a, ba mu buƙatar wani wanda yake manufar shi shine mu mu gina da'awa, shi kuma ya zo ya hau ya yaɗa siyasa shi ko kuma manufar shi ta neman duniya ko kuma tara duniya. A ƙarƙashin wannan, karatu zalla, yaɗa ilimi kaɗai a bisa tafarkin salafus salih. Ba mu ɓoye wa kowa ba, mu muna karantar da Ƙur'ani da sunna ne ingantacciya a bisa fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai. So mu ba mu ce muna karantar da Ƙur'ani da hadisi kaɗai ba, a'a, a bisa fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Akwai bambanci ƙwarai da gaske tsakanin mu da ke karantar da Ƙur'ani da sunna ingantacciya a bisa fahimtar malaman farko da waɗanda suke karantar da Ƙur'ani da hadisi kaɗai, waɗanda yake wannan hanyar ba mu amintu da ita ba. Muna karantar da Ƙur'ani da hadisi ne kaɗai a bisa fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Wannan shine daidanin mu.
Wannan shine abin da muke yawan faɗi, kuma akan haka muke insha Allah. Ba mu ƙayyade wa kanmu wata ƙungiya mun ce mu 'ya'yanta ba ne, mu ƙayyade wa kanmu wata mazhaba mun ce mu wannan mazhaban muke bi ba, in ban da wancan mazhabin da kaji muna ta faɗi, shine mazhabin salaf. Shi kuma mazhabin salaf ba a ƙayyade shi akan fatawar wani malami ko wasu malamai ko akan wani littafi ko wasu littafai ko makamantan haka. Mazhabi ne wanda yake duk abin da ya tabbata a ciki to za a bi shi. Sannan a cikin tabbatar da sunna da muke yi, muna aiki ne da shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaji kuma wata sabuwa, mu kenan ba hadisi ne kadai muke ainihin wato aiki da shi ba, ba kuma wato sunna ce kadai a bisa fassarar malaman farko ba. A'a, muna duba mecece shiryar Annabi game da kaza, to sa'an nan sai mu yi wannan. Kuma wani ƙari ne har wa yau a bisa bin Ƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf. Ta yiwu lokacin da kake runguma hannunka a ƙirji, kana ɗaukan hannunka ɗaya kana ɗorawa a kan ɗaya da nufin wadu'u, wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tabbata wasu sahabbai sun ruwaito. To wannan ya tabbata kenan hadisi ne, kuma ya tabbata sunna ce. To amma mu sai mu ce mecece shirya Annabi game da ɗora hannu a ƙirji? Sai a ce shirya Annabi game da ɗora hannu a ƙirji ita ce wani lokacin yana ɗorawa sai ya ainihin danko waɗannan yatsu nashi guda huɗu, sai ya kuma ratayo da wannan babban yatsa haka. Wannan ana kiranta qabdu. Sannan kuma akwai wadu'u. To shirya Annabi ita ce mu yi wannan, mu yi wannan. Ba ruwanmu da cewa ai in an yi wannan jama'a ba su sani ba. Shi yasa ko ga a makarantar nan muna iya yin sallar Juma'a ƙarfe 8 na safe, muna iya yi ƙarfe 10 na safe, muna iya yi 9, muna yi 11, muna iya yi ƙarfe 1, muna iya yi ƙarfe 2, muna iya yi ƙarfe 3. Wannan ita ce shiryar Annabi da sahabban shi. Waɗanda suke wasu garuruka daga cikin 'yan uwanmu waɗanda suke kiran kansu ahli sunna ko 'yan salafiya, suna ganin tunda sarakunan gargajiya da gwamnatin Najeriya na tsogalan mu faɗa akan muna yin sallah ƙarfe 8, to me yasa ba za a daina ba? A to ai muka daina mun bar shiryar mu, mun bar addinin mu kenan. Addinin mu kuma mu ya hukunta mana mu yi yadda Annabi yake. Saboda haka mu a wurin mu riƙe sallar Juma'a ai ta yin ta ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, ba za a rinka duban yaya Annabi yakan yi ta da sahabbai ba, kuskure ne, mummunan kuskure. Don haka ba ma ɗaukan nasiha akan abin da wasu ke mana nasihar a bar kaza ko kaza. A'a, ya tabbata Annabi haka yake, e to haka ne za mu. Wanda kuma duk zai neme mu da rikici, ya daɗe bai neme mu da rikici ba, amma ƙarshe rikicin zai koma a kan shi. To haka kenan kun ga haƙiƙa dole ne mu tsaya mu fayyace wa mutane mecece da'awarmu, yaya da'awar take. Kenan musu Albani da ke da'awar salafiya a nan Zaria, ba za ka fassara da'awarmu da da'awar wani mai da'awar salafiya a nan Zaria ba ma. Ba za ka fassara da'awarmu da da'awar wani mai da'awar salafiya a nan Najeriya ko a Saudiya ko a Makka ba. A'a, sai in ka ji daga gare mu, sai in ka gani daga gare mu. Kenan mu ba ƙungiya ba ne, ba mu da reshe a wani wuri, ba mu da wasu mutane waɗanda za mu ce su ne wakilanmu ko kuma su ne a madadinmu ko makamantan haka. A ƙarƙashin wannan, dawo da mutane zuwa ga ilmantar da su wajen Alƙur'ani da karantar da Alƙur'ani ya sanya na daga cikin ilmomin da muke yada a makarantar nan shine ilimin Alƙur'ani da fannonin shi. To ɓangaren tafsiri, tafsiri nau'i nau'i ne. Ba zan so in tsawaita magana a nan ba. Tafsirin da yau za mu fara ɗaya daga cikin nau'ukan tafsirai ne wanda muka tsara a Darul Hadith mai suna at-tafsirul mawdu'i. Wato tafsiri ne na a ɗauki wata sura a yi tafsirinta saboda ana duban menene maudu'in ra'isi na wannan surar, ita surar me ta zo ta fi ba da muhimmanci a kai. To idan muna so mu karantar da wannan abin a bisa haske na Alkur'ani, sai mu yi tafsirin wannan sura muna masu ba da ƙarfi game da ainihin wannan matsala da surar take ɗauke da shi. Kamar Suratun Nur, mu ba da ƙarfi dangane da abin da take magana na hudud, shiga da fice gida, wato ladubba na isti'izani da sallama da abubuwan da suke alaƙa da wasu hukunce-hukunce irin wannan. Kamar Suratul Ahzab, mu ba da ƙarfi za mu yi magana akan hijabi da niƙabi da jilbab.
To kun ga wannan tafsir ne al-mawdu'i. Mu ɗauko Suratul Anfal, mu ce muna so za mu yi tafsiri akan jihadi. To sai mu ba da ƙarfi dangane da fitar da jihadi da ƙa'idojin shi da ladubban shi da kuma sharuɗan shi da kuma lokaci da suwaye da makamantansu. Irin wannan tafsirul mawdu'i yakan to zuwa ga ɓangaren tauhidi da aƙida. Akwai tafsirin da za a ƙoƙarin bibiyar ayoyin tauhidi kaɗai, sai ainihin fassara su. Misali, akwai tafsiri na musamman da na tsara wa 'yan makarantar nan wanda zan gabatar da shi akan tauhidul anbiya fi surati Yusuf, irin tauhidin annabawa da yake zankame a cikin suratu Yusuf.